Daga yau sai gobe, jibi muna Wembley, and then it is going to be a final game for Real Madrid da Borussia Dortmund a wannan kakar. Haka zalika a final game for Toni Kroos a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid a ban kwana, daga nan kuma sai lissafin ritaya. Haka zalika rana ta ƙarshe wa ɗan wasa Reus a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Dortmund. Sai mu jira mu gani ya za ta kaya London 2024. Mutanen suna Apollo 15 wa Borussia Dortmund kyakkyawar dama bayan wasu shekaru da ƙungiyar ƙwallon kafan ta Bayern Munich ta doke su a filin wasa na Wembley suka rasa kofi. A wannan lokacin su sake samun wannan kyakkyawar dama, a wancan lokacin har da Toni Kroos a Bayern Munich. A wannan lokacin akwai shi a Real Madrid, sai mu jira mu gani ya za ta kaya. Sai dai ana nan ana cewa yawanci abubuwan da ba a tunanin su suke faruwa a wannan kakar. An ba ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Leverkusen kofin Europa, sai gashi kuma Atalanta ta ɗauki. Haka zalika Conference ma aka ba Fiorentina, sai gashi Olympiacos sun ɗauka. A final Champions League ya za ta kaya? Wa kuka ba wannan kofin? Ma da comment section. Amma kafin nan, bari ne muku albishir. Kamar dai koyaushe, a shafin nan namu na Telegram mai suna Hausa Commentary za mu kawo muku sharshin wasan ƙarshen da za a yi na kofin zakarin nahiyar Turai, Borussia Dortmund da su da Real Madrid. Tare da ni Najib Ayuba da abokanan aiki na Nuruddin Isa Idris Naci da kuma Ibrahim Abdullahi na Rasulu, sannan kuma da bakonmu na musamman, magoyin bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, Aminu, wanda kuka fi sani da Prince. Kyakkyawar dama ga kowane magoyin bayan kowace ƙungiya na samun damar tofa albarkacin bakinsa da irin harsashen da yake da akan wasan. A wannan rana, awa 1 kafin take wannan wasa, ƙarfe 7 na dare, za mu kawo muku shirin wasa ranar Asabar kenan. Kada ku bari ya baku labari a channel ɗinmu na Telegram mai suna Hausa Commentary. Live stream tare da mu gabaki ɗaya, ka tofa albarkacin bakinka. Sai mun jo ne.